An fara bawa mai girma Dangote, shahararren mai kuɗi na Afirka lamba ɗaya. An fara ba shi shawarar akan ya je ya haɗe da gwamnatin Nijar ta yadda zai samu ya samu sauƙin ƙuncin rayuwar da yake tsinci kansa a cikin ƙasar ta Najeriya akan haƙa refinery ɗinsa da ya yi. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakikanin gaskiya, yanzu haka an umarci Dangote, ko kuma mu ce an shawarci Dangote a daidai wannan lokaci da ya tura da wata babbar takarda wacce take nuna neman taimako a dangane da gwamnatin ƙasar Nijar, ta yadda ko ita idan ta fara sayan mai da fetirin zai samu sassauci a dangane da yanayin yadda ƙasar Najeriya ta ki fara sayan mai da ɗanyen man fetur ɗin akan irin farashin ɗin da yake ganin cewa ya yi daidai da wanda zai iya saya, kuma domin ya taimaka wa talakawan da ke cikin ƙasar Najeriya. Wanda idan ya haɗi ya nemi haɗin kan ƙasar Nijar ɗin, lalle babu shakka za a nemi mafita ƙwaƙwara, wanda ko dai ta ɓangaren sayan mai da fetur ɗin ko kuma dai sa hannun jarin su a refinery ɗin da yake da shi wajen ganin cewa abin ya tabbata. Babu dai ba ƙaramin abu ba ne a ce mutum kamar Dangote ya gama gina babban tankamemen abu haka, amma an rasa yadda za a yi amfani da shi ta ɓangaren zuba kuɗin da za a zuba a ciki domin a fara aiwatar da abin da ake so a aiwatar. Wannan lamari ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki, ta inda dai Dangoten a yanzu haka ya nuna ba shi da wata dama in bacin damar da ya yi haƙuri ga baki ɗaya ya ga ya sayarwa da gwamnatin ƙasar Najeriya sun biya shi haƙƙinsa a kan irin abin da ya kashe wa wajen. Lalle in dai ba haka ba, to shi ba shi da wani abu da zai iya tabbatar da cewa ya samu mafaka ko kuma wata malafa, duba da irin yadda ƙarfin gwamnatin ƙasar Najeriya take da ɓangaren cin hanci da rashawa da kuma daƙile mutane akan wani buri da kuma buƙata da suke da shi na taimakon talakawa. Lalle babu shakka dai Dangote ya bayyana cewa shi yanzu haka idan dai har gwamnatin Najeriya za ta iya mayan mai da abin da ya kashe, to fa ta saya. Kawai ta mayan mai da abin da ya kashe, shi ya riga ya haƙura da wannan refinery ɗin nashi. To masu mu ne yau da kullum, duka duka wannan kenan shine kiran da ake yi wa Dangote a dangane da tafi da al'amuran na yau da kullum na refinery ɗin nashi, wanda ake ganin cewa idan ya nemi taimakon gwamnatin ƙasar Nijar wataƙila zai iya samun dacewa. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.